Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 19. Wata ɗaya bayan aurensa, Abba da Baba suka kai Bina ƙasar Turkey don soma sabon rayuwa. Ta so ta koma karatun da ta soma na medicine, amma ta riga ta karaya, ba za ta iya ba. Ganin haka ne Alhaji Ayuba ya ce ta ƙara computer science, irin course ɗin Bilal, sai dai bai nuna mata haka ba saboda kar ta ce ba za ta yi ba. Haka nan ya ji sha'awar ta karanta shi. Kwanan su 2 suka juyo zuwa ƙasar mu Najeriya suka bar ta cike da kewa. Bina ta soma sabuwar rayuwa mai cike da kewa da kaɗaici. A da yana ganin in ta yi nesa da Bilal za ta samu rangwame daga damuwarta. Ashe hakan ba mafita ba ce, domin kuwa kewar iyayenta da ƙannenta ya sanya ta a matsananciyar damuwa. Sannan in tana tuna ƙaddarar dalilin zuwanta ƙasar Turkey, sai ta kuma shiga ƙunci. Dauriya kawai take yi ta dage da karatu wanda za ta ba wa mara kunya saboda su baba su ji daɗi. A haka ne ta haɗu da wata 'yar ƙasar Ghana mai suna Hauwa. Suka soma ƙawance tun Bina tana ƙin sake jiki har ta saki jiki. Suka saba sosai. Hauwa ta sha ganin Bina tana kuka in ta shigo ɗakin. Hakan ya sa ta matsa mata ta gaya mata damuwarta. Amma Bina ta ƙi faɗa mata, ta yi naci har ta gaji. Wata rana sun fita domin yin siyayya, Hauwa ta sa suka je wani gidan cin abinci. Sai ta sanya a haɗo musu da giya a kwaf. Ko da aka kawo, Bina ta ɗauka drink ne, har ta ɗauka za ta sha. Hauwa ta riƙe kwaf ɗin tana cewa, "Kin ga wannan drink ɗin? In kina shan sa, to zai riƙa yaye miki damuwa da kullum yake sa ki kuka da kuma kewar iyayenki da kike yi." "Allah ko Hauwa?" "Ƙwarai kuwa, kuma gwada ki gani yanzu ki sha mamaki." Sai ta sakar mata kwaf ɗin, aiko Bina ta kafa a baki ta sha sosai. Duk da taste ɗinsa bai mata ba, aiko ba jimawa ta soma jin maye. Da yake sabuwa ce a harkar. A taƙaice dai, Bina sai da ta sha kwalba guda, Hauwa tana kallon ta sai cin abinci take ita bata sha ba. Yadda za ta samu damar kai ta gida. Bayan kwanaki. Kasantuwar Bina akwai yarinta a kanta, tana tare da ƙuruciya, sannan kuma tana rayuwa ita kaɗai babu mai kwaɓawa. Hakan ne ya sanya ta ci gaba da shan barasa tun tana ƙyamar abin a ranta har ya zame mata jiki. Hauwa sai ta sa ta zama addicted na shan giya. Ba sa yin wani abu na asha, ga kula da ibada, dan sallah baya wuce su. Wannan giya ita ce ɗabi'a mara kyau da suka ɗaukar wa kansu. Haka rayuwa ita tafiya da daɗi babu daɗi. A Najeriya, Mama jiki na ta sauƙi duk da tana cikin damuwa akan kewar Bina. Baba yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ta samu lafiya. Su Alhaji Ayuba sun ci gaba da gudanar da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Ɓangaren Bilal ya shiga tsantsar kewa na rashin Mubina, sai da yi da gaske kafin ya ci gaba da walwala yana zuwa kamfani. Wani lokaci. Kullum mutane da zarar Allah ya buɗawa wani ko ya azurta shi, to ba su da zance sai na ya tashi tsaye. Wato za su yi ƙoƙarin tusa masa wata aƙida na cewar sai yana haɗawa da neman tsari daga malamai ko bokaye saboda maƙiya ko kuma arzikin mutum ya yawaita. Masu tsoron Allah ne kaɗai ke ƙoƙarin kai mutum wajen malamai na arziki, amma da yawan wasu mutanen bokaye da masu tsubbu suke tusa kansu. Mutum ya faɗa shirka gadan-gadan saboda neman duniya, ba sa tunanin lahirarsu. Kamar yadda zuciyoyin Alhaji Maina, Nasir, Tahir ya bushe domin samun duniya. Sun taso cikin abota tun suna matasa, sai Allah ya sanya halayyarsu ya zo guda na son duniya. Tun ƙuruciya suke biye-biyen malamai wanda har kawo yanzu da girma ya kama su sun tara iyali. Kamar yadda suke zuwa wajen Malam Ɗan Fullo duk bayan wasu lokuta don ya yi musu bincike akan harkokinsu. Haka suka gurfana a gaban malamin tsubbin yana jero musu bayanai kamar haka. Tabbas kuna gab da samun ɗaukaka, kai Maina, kasuwarka za ta haɓaka. Haka kai ma Nasir za ka ɗaukaka don nan gaba kaɗan za ka samu muƙami a gwamnati. Kai kuma Tahir, kwangiloli za su ta shigo maka ba ƙidaya. Amma fa duk wannan nasarar taku ba za ta samu ba sai kun shigo da mutum ɗaya cikin wannan tafiyar naku. Saboda tauraron sa na arziki yana da matuƙar ƙarfi, ta dalilinsa duk za ku samu cikar kuma muradunku. Nan take gaba ɗayansu suka kalli juna, kana suka mayar da hankulansu wajen malam. Alhaji Nasir ya ce, "Wannan wani mutum ne da yake son zame mana hijabi ga ɗaukakar mu?" Ba hijabi zai zame muku ba sai ɗaukaka. In dai kun yi nasarar jawo hankalinsa cikin ku. In ko ba ku samu sa'ar haka ba, lalle ya yi muku hijabi ga arzikinku. Waye shi? Zan iya kashe ko nawa ne a kansa don burinmu ya cika, cewar Alhaji Nasir. Kun san shi dukanku, wato Alhaji Ayuba ne. Kai, Alhaji Ayuba dai da na sani mai kamfanin nan? Cewa Alhaji Maina. Ƙwarai shi ne. Ai ko abu ya zo da sauƙi don mutumina ne, sannan ma a yana da sauƙin kai, ni zan tunkare shi da zancen cikin hikima. Cewar Alhaji Maina yana murmusawa, na duk farin ciki ya cika su ganin abin ya zo masa da sauƙi. Haka dai malam ya yi masa bayanin yadda zai jawo ra'ayinsa cikin dabara. Bayan kwana 2 da zuwansu gidan malam, kamar yadda Alhaji Maina ya ɗaura aniyar tunkarar Alhaji Ayuba, haka kuwa ya shirya ya je har kamfani. Ya je ya same shi tare da baba a ofis suna tattaunawa.
Nan suka gaisa, kana ya ce yana buƙatar yin magana da Alhaji Ayuba. Dole ya sa Baba ya bar ofis ɗin ya ba su waje. Yana fita Alhaji Maina ya muskuta ya gyara zama, kana ya soma da cewa, Alhaji Ayuba, na zo maka da wata muhimmiyar magana ce. Wataƙila zai maka amfani idan ka duba lamarin da idon basira. Ka san Allah ya ce tashi in taimake ka ko? Ƙwarai ko ina jin ka. Yauwa, ka san halin rayuwa. Kana zaune ne da mutane amma kuma maƙiyanka ne a ɓoye, ba za ka gane su ba. Suna tare da kai suna cin dunduniyarka. Wani ma burin sai ya ga bayan ka ne. Balle kai da Allah ya azurta ka sosai. Duk idon mutane yana kanka. Shi yasa masu magana suke cewa ka tashi ka nemi tsari daga maƙiyanka domin baka san ta inda za su ɓullo maka ba. Wannan dalilin yasa na ce bari na zo na same ka, na sanya ka cikin wata harka don neman tsari daga sharrin mutum da aljan. Alhaji Ayuba ya muskuta kana ya nisa ya ce, wace harka ce wannan? Ba harka ce ta saɓon Allah ba, kawai dai zan haɗa ka da wani malami na ne da yake bani abubuwan tsari. In ka yarda sai na kai ka ku gana, wallahi za ka ji daɗin mu'amala da shi, dan malami ne na ƙwarai. Ni na zo maka da wannan bayanin ne ganin mun zama ɗaya, kuma dai duk harkar tamu kusan iri guda ce ta kasuwanci. Sannan zaman tare ke sa a gudu tare a tsira tare, amma me ka ce? Dan babu takura, shawara ce na baka. Saboda rayuwar nan kiwon mutum ake yi ba dabba ba. Duk abin da kake yi ana nan an sanya maka ido. Wani ma addu'ar alkhairi zai maka sai ya zama sharri saboda yana da kambun baka bai sani ba. Kaga ko dan wannan ma mutum ya nemi tsari, dan wannan mutum ya nemi tsari. Wannan gaskiya ne kuma na gamsu da dukkan bayananka. To kana ganin yaushe za mu je wajen malamin? Ko yanzu ka ce ai a shirye nake domin amintar mu ta kai na yi maka komai. Gaskiya ne. To zuwa bayan sallar magarib sai ka faɗa min inda za mu haɗu sai mu je ko? Haka ne, ba mu damuwa, Allah ya kai mu. Kana ya sanar masa da inda za su haɗu. Haka suka yi sallama har mota, Alhaji Ayuba ya raka shi kana ya dawo. Baba yana ganin tafiyarsa shi ma ya biyo bayan Alhaji Ayuba ofis. Duk suka zauna. Haka suka ɗaura hirarsu akan abin da suke tattaunawa ɗazun. Baba ya yi mamakin da Alhaji Ayuba bai yi masa zancen abin da suka yi ba da Alhaji Maina saboda baya ɓoye masa komai matsayinsa na PA ɗinsa. Amma sai ya kawar da abin a ransa don kada shi ɗan ya samu mafaka. Kamar yadda suka tsara, bayan sallar magarib haka suka haɗu suka tafi gidan malam. Alhaji Maina ya koro wa malam bayanin abin da ya kawo su, wanda dama tuni ya san da zuwansu. Malam ya shiga jero wa Alhaji Ayuba zance cewa yana tare da maƙiya sosai, sannan zai bashi taimako don kariya da kuma haɓakar dukiyarsa. Alhaji Ayuba ya godiya tare da amincewa. Nan malam ya ce zai kawo raguna 5 saboda dole sai an zub da jini don aikinsa babba ne. Sannan zai ba da 100,000 wanda za a dafa abincin sadaka a bawa almajirai, sai kuma ya bayar da kuɗin sadaka ko nawa ne. Alhaji Ayuba jikinsa yana rawa ya ce a yi masa jimillar kuɗin gaba ɗaya zai biya. Sai malam ya siya ragunan da kansa. Babu su ya lissafi na ya tabbatar wa malam zuwa safe insha Allah zai bawa Alhaji Maina ya kawo masa. Malam ya amince, kana ya ɗaura da cewa akwai wani haɗuwa da za ku riƙa yi duk bayan wata guda, nan da kwana 2 za ku zo sai na yi maka bayani. Alhaji Ayuba ya nuna gamsuwarsa kana ya godiya ya miƙe ya fita ya bar ɗakin. Alhaji Maina ya sakar wa malam murmushi ya ce, na yi ƙoƙari ko malam? Ka yi gaskiya, amma da taimako na har ka samu nasara a kansa, don sai da na yi aiki sosai a kansa, shi yasa ya zo ba tare da ya yi maka gardama ba. Nan dai suka tattauna a gurguje suka yi sallama, kana ya fito ya sallama da Alhaji Ayuba, kowanne ya wuce gida. A washe gari Alhaji Maina ya je ya amsa kuɗin ya kai wa malam. Baba tun da ya ga ya dawo ya amsa kuɗi sai ya bayar cewar ƙila rancen kuɗi yake nema jiya. A haka ya bar zancen tun da Alhaji bai sanar masa ba. Kamar yadda malam ya ce su koma bayan kwana 2, sun je bayan sallar isha'i, a nan suka tarar da Alhaji Nasir da Tahir. Alhaji Ayuba ya yi mamakin ganin su, ashe shi ya jima yana wauta, ga mutane nan wanda ba su kai shi arziki ba sun tashi tsaye, amma shi yana wasa. Ya yi zancen a ransa, haka suka zauna bayan sun gaisa ne. Malam ya masa bayani a dunƙule ta yadda baya so Alhaji Ayuba ya gano su, tunda dama sun san komai akan zuwan nasa. Yanzu tunda kun haɗu ku huɗu, zan ba ku wani garkuwa na tsari, amma fa yana tattare da sharaɗi, sai dai ba abu ba ne mai wuya a gare ku in dai kuna buƙatar tsari. Kun ga wannan dutse ne na kariya. Asalinsa yana tare da aljanin lu'u-lu'u wanda yake ba shi kariya. Zan raba muku shi gida huɗu, kowanne zai ɗauki ɗaya ya adana a gunsa. Duk bayan wata guda za ku riƙa haɗuwa a keɓantaccen waje, sannan kowanne zai zo da ɓallin lu'u-lu'unsa sai ku jera shi. Shi zai haɗe da kansa sai ku faɗi duk abin da kuke da buƙata. Zai amsa muku da kun samu biyan buƙata. Sai dai shi ma zai faɗi abin da yake buƙata, wato jini. Sai ku riƙa yi masa yanka kuna sadaka da naman a ɗanyensa. Wannan shine sharaɗin, in kun kiyaye za ku riƙa ganin biyan buƙata kamar yadda kuke so. Shawara ya rage naku. Sannan makarinsa shine fitsari. Aljanin baya ƙaunar fitsari, da zarar an zuba masa fitsari mai ɗumi tare da kiran sunan Allah to an gama da shi.
Dutsen zai yi baƙi sai a yarda a teku. Ƙarshensa kenan. Amma fa gaba ɗayanku sai kun talauce, kun zama abin tausayi a duniya, kun wulaƙanta kafin ku mutu, sai ku kiyaye. A haka suka ce sun amince. Nan take malam ya yanka dutsen da siddabaru har guda huɗu. Kana ya danƙa wa kowanne a hannunsa, suka yi godiya, kana suka tsara yadda za su rinƙa haɗuwa. Na Alhaji Maina ya ce za su riƙa haɗuwa ne a wani gidansa da ke nan Na'ibawa duk ƙarshen wata. Haka taron ya watse, kowanne ya nufi gida. Wannan shine silar haɗuwar Alhaji Ayuba cikin muguwar harƙallar su Maina. Tun daga wannan ranar suke haɗuwa su yi duk abin da ya kamata. Alhaji Ayuba bai taɓa gaya wani ba, hatta matarsa da tafi kowa kusanci da shi. Cikin ikon Allah ya yi ta samun buɗi da falala daga Allah, amma da yake ya dulmiya ya ɓata, sai ya alaƙanta hakan da wannan lu'ulu'un dutsen ne yake ba shi nasara. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin ɓata bayyananniya da rufewar ido har na tsayin lokaci. Sun ƙara shaƙuwa sosai, sun zama shaƙiƙan aminai, babu wanda yake jin kansu. Alhaji Ayuba ba ya da abokanan shawara sai su, don tuni ya ajiye Malam Mamman a gefe. Iyaka sai dai su yi abin da ya shafi kamfani da shi, duk wani abu nasa ya daina faɗa masa. Baba bai wani damu ba, kullum dai yana masa fatan Allah ya sa alkhairi ne tarayyarsa da su Alhaji Maina. Sai dai wani abin mamaki, Alhaji Ayuba bai yarda ya haɗa matarsa da matansa Alhaji Maina ba, saboda baya so matarsa ta san komai daga abin da yake yi, kuma su ma ba su damu da hakan ba, tunda su burinsu bai wuce kasance a cikinsu ba. Bayan shekara 4, abubuwa da dama da yawa sun faru. Zuwa wannan lokacin su Alhaji Maina sun bunƙasa, kowanne ya samu ɗaukaka kamar yadda malam ya faɗa musu. Hatta shi Alhaji Ayuba ya samu nasarori masu tarin yawa, kuma har a lokacin cikin su huɗu babu wanda ya kai shi arziki. Hakan ya sa Alhaji Maina ya so mai masa hassada, don shi burin sa ya fi shi kuɗi ne. Yana so a cikin su huɗun nan shine a sama, saboda shine duk ya haɗa sauran da malaminsa. Ya shiga tunanin ta hanyar da zai samu wannan damar. A haka ya lallaɓa ya je wa malaminsa da zancen, don baya iya ɓoye masa komai. Malam ya murmushi don ya san za a zo wajen, saboda ya san halin Maina ciki da bai. Shi mutum ne mai mugun zari, kullum cikin hangen na sama da shi yake, kuma ba ya da burin da ya wuce ya kamo su har ya zo ya fi su. Malam ya buga ƙasa ya gama surkullensa, kana ya ɗago ya ce, me kake wa sauri? Bayan al'amura sun kusa daidaita, ka ƙara haƙuri, sai dai ka shirya wa tunkarar ƙalubale. Abin da zan iya ce maka kenan. Zai yi magana malam ya dakatar da shi ya ce ya tashi ya tafi, ya sallame shi. Wannan lamarin da shi Alhaji Maina yake kwana yake tashi, duk tunaninsa ya gama cunkushewa guri guda, ya kasa samun bakin zaren. Wannan kenan. Wata rana, kamar yadda suke haɗuwa duk ƙarshen wata, haka suka haɗu bayan sallar isha'i, sun haɗa lu'ulu'un, duk suka faɗi buƙatarsu. Sai aljanin lu'ulu'un ya magana kamar yadda ya saba ya ce, yau abu ɗaya nake buƙata kuma daga gunka ne Alhaji Ayuba, saboda gaba ɗaya ka fi su arziki. Su ma zan zo gare su gaba ɗaya. Sadaukarwar jinin mutum nake so kuma daga cikin ahalinka, na matarka ko daga cikin 'ya'yanka. In har ka bani to za ka ɗaukaka mafi shahara. Ƙin amincewarka kamar tarwatsewar rayuwarka ce. Alhaji Ayuba jikinsa ya ɗauki rawa, hankalinsa ya mugun tashi. Gaba ɗaya ya ji ya tsani kansa da rayuwar da yake ciki. Lalle an zo gaɓar da ba zai iya ba. Bai jin zai yarda da wannan sadaukarwar ko da kuwa zai zama silar ajalinsa ne. Bai ce komai ba har hasken dutsen ya ɗauke, ya rabe gida huɗu, alamar aljanin ya tafi kenan. Duk suka ɗauki gutsuran lu'ulu'unsu, ya rage Alhaji Ayuba ne bai ɗauka ba. Ya jike sharkaf da gumi, tsoron Allah yana ratsa dukkan ilahirin jikinsa. Nan take ikilasi da taƙawa ya shige sa. Yayi Allah ya yi tir da yadda yarda da wannan ƙazantacciyar hanyar da ya bi marar ɓullewa. Ya fara tunanin ina hankalinsa ya je ne har ya amince da Alhaji Maina, me yasa ya yarda da shi? Gashi ya yi ƙoƙarin rusa masa lahirarsa. Dafa shi da Alhaji Nasir ya yi shine ya dawo da hankalinsa. Sai ya sauke gwaron numfashi, ya ɗaga kansa sama, yana mai karanto Sayyidul Istighfari da ƙarfi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahadika wa ahadika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'atu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zambi faghfirli wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Addu'a ce ta neman gafarar Allah. In mutum ya karanta da safe, Allah zai gafarta masa duk zunubansa na wannan yinin. Haka in mutum ya karanta shi da yamma, Allah zai gafarta masa duk zunubansa. Sannan in ya rasu a wannan dare, ana sanya masa ran samun aljanna. Astaghfirullah wa atubu ilai. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kare da kalmar shahada dan gani yake tuni ya bar musulunci. Kallonsa kawai suke yi, jikinsu yayi sanyi. Bai tanka masa ba, ya miƙe hanyar fita. Alhaji Maina ya dakatar da shi. Ga lu'ulu'un ka baka ɗauka ba, kuma shirinka ma me yake nufi ne? Na bar muku ku ci gaba da amfanuwa da shi.
Ni daga yau na bar wannan mummunar aikin, ko da yin hakan zai zama silar bari na duniya, kuma ina muku fatan shirya. Yana cewa ya fice haka abinsa, ko waige bai yi ba, kallon kallo suka juyo suka yi wa juna. Alhaji Maina ya saki murmushi ya ce, duk wanda ya ja da wannan aiki to ya sani ya kawo ƙarshen kansa ne, don haka mu ba mu gaji da duniya ba, ko ya kuka ce? Ya ƙare maganar yana kallon su. Cikin sauri suka amsa da ƙwarai kuwa, nan suka tattauna sosai. Alhaji Maina ya ɗauki dutsen wajen Alhaji Ayuba ya haɗa da nasa ya riƙe. Wannan shine silar da ya sa ɓallin lu'u-lu'u biyu ne a wajen Alhaji Maina. To masu saurare, sannu ba ta hana zuwa, sannu sannu dai kwana nesa ko in ji Hausawa. Nan za mu dakata, ni ma mu yi.